A ranar 4 ga watan Yuli ne Birtaniya za ta gudanar da babban zaɓen ƙasar. Mutanen ƙasar za su kaɗa ƙuri'a domin zaɓen 'yan majalisa da za su wakilce su a majalisa tare da zaɓen sabon firaminista. 'Yan majalisa da jam'iyyu da dama tare da manufofi bila adadin, manufofin da za su yi tasiri ga Afirka da kuma 'yan Afirka. Ga wasu batutuwa da muke ganin suna da muhimmanci a gare ku.
This is an urgent national priority.
Gwamnati mai ci ta jam'iyyar Conservative na son tura masu neman mafaka zuwa Rwanda.
The treaty with Rwanda is signed and the legislation which deems Rwanda a safe country.
A yanzu yarjejeniyar da aka kulla da Rwanda ta haɗa da tura 'yanci rani guda 300 da suka shiga Birtaniya ba bisa ƙa'ida ba ta mashigar Ingila. A watan Yuni kaɗai, kusan mutum 600 ne suka isa Birtaniya ta ƙananan jiragen ruwa. Jam'iyyar Labour mai adawa na son soke shirin na Rwanda tare da ɗaukar sabbin 'yan sandan kan iyakoki domin daƙile masu safarar mutane. A ɗaya ɓangaren kuma, 'yan jam'iyyar Lib Democrats na son samar wa masu neman mafakar hanyoyin mafakar da suka dace. Dukkanin manyan jam'iyyun biyu sun amince cewa adadin 'yanci rani ya ƙaru sosai. Jam'iyyar Conservative na son yin gyara kan adadin kwanakin aiki a shekara da kuma takardar izinin shiga ƙasar ga iyalai tare da baiwa 'yanci rani da suke da ƙwarewa muhimmanci. Jam'iyyar Labour na son kawo sauyi kan tsarin cirani tare da kawo ƙarshen dogaro da ma'aikata daga ƙasashen ƙetare. Yayin da ake sukar jam'iyyar Labour kan gaza bujiro da takamaiman abin da za su cimma, su ma sun ƙalubalanci 'yan Conservative kan kasa cimma ƙudurori a baya. Daga cikin mutum miliyan 1.2 miliyan da suka shiga Birtaniya a shekara ta 2023, 141 'yan Najeriya ne, fiye da kowace ƙasa a Afirka, kuma ta biyu da ke biyu wa India a ƙasashen da ba na Turai ba. Harkar cirani na da alaƙa da batunmu na gaba. A yanzu haka in kana karatu a Birtaniya, izinin zama a ƙasar bayan kammala karatun digiri zai baka damar ƙara ci gaba da zama a ƙasar tsawon aƙalla shekara 2 bayan gama karatun. Sannan waɗanda ke karatun digiri na biyu da na uku ne kaɗai za su iya tafiya da iyalansu. Manyan jam'iyyun biyu ba su bayyana kawo sauyi kan wannan ba, sai dai jam'iyyar Reform UK ta Nigel Farage na son hana ɗaliban kai iyalansu Birtaniyar, yayin da ita kuma jam'iyyar Green Party za ta amince da hakan tare da baiwa masu izinin zama a ƙasar daman kaɗa ƙuri'a.
After Brexit, there's one important element that the UK government can pay attention to. UK government is now aggressively trying to build bilateral relationships with African countries. Who are the best allies? Who are the best ambassadors to actually deliver that message? I think these students, if leveraged, if used, they can serve multiple purpose. One, to serve African interests, at the same time to serve the UK government interest.
Saboda haka a taƙaice, ta yaya waɗanda suka yi nasarar zaɓen za su yi nazarin yadda za su haɓaka alaƙarsu da nahiyar? A cewar Rob Watson, ɗan jaridar BBC.
Both the main parties talk about the importance of working with the Commonwealth, Commonwealth nations. So of course that includes nations in Africa, and both the Labour and the Conservatives also talk about the importance of Britain's role in providing development and the idea of course, seeing off competition in the continent. And I think what they see as competition is primarily a reference to China. So there we are. I don't think Africa is being particularly singled out for poor treatment in these manifestos. It's just that when it comes to general elections, it's remarkable how parochial they are.